Labaran Ahmad Aliyu ya je gidan ruwa ya ɗauki mataki cikin kwana 41, ya je asibiti ya ɗauki mataki, ya je gidan marayu ya ɗauki mataki. Ahmad ya naɗa kwamiti gaba ɗaya an kwashe sharar Sokoto. Ahmad ya sa an biya masu lalura disable cikin kwanan ga 40. Ahmad ya naɗa kwamitoci domin kwato haƙoƙin gwamnati da an kai almubazzaranci da su a bisa ƙa'ida ba cikin kwana 40 ɗin ga. Ahmad ya naɗa kwamitoci an wace ma'aikatan da aka ɗauka domin karya tattalin arzikin Sokoto ba bisa ƙa'ida ba don son rai kawai. To waɗanga ɗaya abu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ya tabbata cewa mun iza mutane sun yi zaɓe kuma sun yi zaɓen ƙwarai, ba su yi zaɓen tumun dare ba.
An ce rana ba ta ƙarya. Mun gaya muku cewa da izinin Allah za mu haɗu da ku zagaye na gaba a cikin shirin ga mai suna Farawa da Iyawa, wanda Labaran Lumbuɗin ɗaya ke shiryawa tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto da Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto.
Shi wannan shiri an shirya shi ne kan 'yancin talaka, don ka san irin aikin da ake yi a cikin jihar ka. Shi yasa ake yin wannan shiri ka gane wa kanka. A cikin ƙananan kwanaki gwamnati tana kan yin gyara.
Kusan gwamnatin ku nan da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumuɗan ɗaya Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya cika kwanaki 42 jaye da ragamar mulkin jihar Sokoto. Yau ma za mu taɓa wasu daga cikin ayyuka da hidimomin da gwamna ya yi cikin mako guda, wato kwana 35 zuwa kwana 42. Bari mu fara da wani kwamitin allurar rigakafi mai mutum 50 wanda gwamna ya kafa ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto Honorable Idris Muhammad Gobir, inda a lokacin gwamnan ya yi kira ga kwamitin da ya aiki tukuru domin a raba jihar ga da cutar polio tare da tabbatar da cewa dukkanin yara a yi musu allurar rigakafi. Mataimakin gwamnan Idris Muhammad Gobir ya ce an yi an gama bi iznillahi. A cikin makon gwamna ya cika alkawarin shi, inda ya aika da SA ɗin shi mai kula da harkokin mulki Ibrahim Umar Gandi ya je gidan marayu ya ce ga mota nan in ji shi a riƙa kai yaran nan makaranta, sannan a jira official vehicle tana nan zuwa.
SSA na gwamna akan harkokin administration, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wanga alkawali da gwamna ya cika. Ya muna alkawalla guda biyu satin can da ya zo. Na farko ya ce zai ba mu cash allocation don a ci gaba da ci da marayu, kuma kamar yadda ya ce within 24 hours, kuma haka ta faru. An kawo kuɗi kuma an sai ma 'yan orphanage abinci, children's home da remand home abinci. To mota kuma mun ga mota, alhamdulillahi, kuma muna godiya. A miƙa muna godiyarmu zuwa gare shi, although ya ce wannan personal kyautar shi ce ta tsakanin shi da marayu da suke ƙarƙashin gwamnatin shi. Mota gwamnati na nan zuwa.
Mun gaya muku Ahmadu aiki ya zo ba wasa ba. Shekaran jiya ma an ce masu zuwa aiki makare a gidan gwamnati sai da aka haura katanga, inda tun da dungu-dungun safiya sai ga gwamna bakin ƙofa. Doka daga gida taka tashi.
Na gama al'ummar jihar Sokoto. Ni dai ba zan ci amana al'ummar jihar Sokoto ba. Sannan da sani na ba za a ci amana su ba. Kuma na ce kuɗin jihar Sokoto kashi biyu suke, ko kuɗi ko aiki. Ko kuɗi ko aiki. Kowa bai ɗauka kuɗin jihar Sokoto haka kawai ba tare da ya musu aiki ba, ko na zuwa aiki na ko na yin aiki ga al'ummar jihar Sokoto.
Kuma sauran ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto, ku kama kanku. Haka ma a cikin makon Mai girma gwamna ya karɓi bakoncin jekadan Switzerland a Najeriya, Mr. Nicholas Lang, inda mai girma gwamna ya nemi taimakawar hukumomin ƙasar a fannonin ilimi da kiwon lafiya da taimakawa yara da suka bar zuwa makaranta da sansanin 'yan gudun hijira da kuma ci gaban bil'adama. Buhari na Malam wani ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa kuma lakcara, ya yi tsokaci game da yadda gwamnan Sokoto ya ɗauki hankalin duniya cikin kwanaki 42.
Kai labaran, duk waɗanga nasarori da kaga Ahmad Aliyu ya samu cikin kwana 41, kai ka san wagga tafiya tamu akwai manya waɗanda yake ɗauka shawarar su irin Sarkin Yamman Sokoto. Shi yasa tun farko muka jin ƙarfi na cewa lalle mu dage mu ga Ahmed ya kai, saboda Sarkin Yamma yana tare da mu cikin lalurar ga ko experience ɗai is matter, balle ma kowa ya shaide shi da halin tausayi da son ci gaban talaka. Kai da ganin an cimma waɗanga abubuwa masu ya an samu nasarar su cikin kwana 41, ka san akwai shawarar tsoho adali kuma wanda tausan talaka, Sarkin Yamman Sokoto Alhaji Aliyu Magatakarda.
Gwamna Ho duk a lokacin makon, Dokta ya cika alkawarin shi na biyan kuɗaɗen tallafi sama da naira miliyan 141 ga limaman masallatan Juma'a da ƙananan hakimai da kuma malaman makarantun allo da ke faɗin wannan jiha. A nan cikin gidan gwamnati kuma, gwamnan ya rantsar da sabon sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Muhammadu Bello Sifawa.
I, Muhammadu Bello Sifawa.
Da shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Sokoto, Aminu Haliru Dukku Tambuwal.
I, Aminu Haliru Dikko.
Har wa yau, gwamna ya kafa wani kwamiti mai mutum tara ƙarƙashin shugabancin katukan Sokoto, tsohon ministan 'yan sandan Najeriya Muhammadu Mai Gardin Gyaɗi, domin su tabbatar da an bi umarnin shi game da sake wasu manyan makarantu suna da hukumomin gudanarwarsu da canza musu wurare da tsohuwar gwamnati ta yi, tare da ganin an koma matsayin da. Ana cikin haka sai gwamna ya kafa kwamitin tarbon alhazan bana mai mambobin 21 ƙarƙashin jagorancin Alhaji Alhasidi Mamman Asarakawa. Kuma yanzu haka 'yan kwamitin na can na aikin su ba dare ba rana, kuma da yawa daga cikin alhazanmu sun sabko lafiya. Yanzu sai ra'ayoyin masu kallo da saurarenmu, inda Sanusi Bello Asarakawa ya ce, "Ni ɗan social media ne, inda kullum sai na watsa labarin gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA. To maganar gaskiya, gwamna ya kai gwamna wajen cika alkawari." Sanusi Asarakawa Ahmadu ya gode. Mu kanmu a nan za mu naɗi tabarmar shirin, sai kuma wani jiko. A madadin wanda ya shirya shirin, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Mufi Sokoto da Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto, ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Godiya muka yi sufa gwamna, mu mun san niyarka. Ci gaban jiha shine manufar waƙa gwamnatinka. Mun gani kasa Dr. Ahmed Aliyu da zuwanka. Dan sarki yamman Sokoto, lamarin ka san ba gaggawa.
Kusan gwamnatin.